Labarun duniya.
Ƙungiyar Tarayyar Turai ta sha alwashin ci gaba da tallafawa ƙasar Ukraine. Iran ta ce yaƙin Isra'ila a Gaza ka iya bazuwa fiye da yankin Gabas ta Tsakiya. Miliyoyin 'yan Najeriya ne za su fuskanci yunwa a shekara mai kamawa. Babban jami'in kula da harkokin ƙasashen ƙetare na ƙungiyar Tarayyar Turai Joseph Borrell a wannan rana ta Asabar ya isa birnin Kiev, fadar mulkin Ukraine, da zuma ƙara tabbatarwa mahukuntan ƙasar goyon bayan ƙungiyar Tarayyar Turai a ci gaba da yaƙin da take yi da Rasha. Wannan ziyarar na zuwa ne a daidai lokacin da Ukraine ke cikin zaman ɗarɗar tun bayan nasarar Donald Trump a matsayin sabon shugaban Amurka da ke jiran gado, wanda ake tunanin ka iya kawo ƙarshen tallafin kuɗi da Amurka ke baiwa Ukraine ɗin. A jawabinsa ga manema labarai bayan isarsa Ukraine, Borrell ya ce ƙasashen Turai za su ci gaba da taimakawa Ukraine wajen kare martabarta. Borrell ya karar cewa sun taimaki Ukraine tun da farkon mamayar da aka kai mata, kuma sun sha alwashin ci gaba da yin hakan har sai sun ga abin da ya ture wa buzu naɗi. Sama da dala Amurka biliyan 120 ne ƙasashen Turai suka tara wa Ukraine, yayin da Amurka ita kaɗai ta samarwa da Kiev ɗin tallafi na sama da dala biliyan 90 tun daga shekarar 2022. Ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya yi gargaɗin cewa yaƙin Isra'ila a Gaza da kuma Lebanon ka iya bazuwa har fiye da yankin Gabas ta Tsakiya. A jawabinsa da aka watsa a kafar talabijin mallakin ƙasar, Abbas Araghchi ya ce idan aka ci gaba da zuba wa Isra'ila ido, to illar abin da ke faruwa a yanzu sai ya zarta abin da ake tunani. Ministan ya karar cewa matsalar rashin tsaro da ta zaman lafiya za ta bazu ya zuwa wasu yankuna na duniya. Isra'ila, wacce tun a watan Satumba ke lugudan wuta a kan ƙungiyar Hezbollah ta Lebanon, ta sha alwashin murƙushe ƙungiyar da ke samun goyon bayan Tehran. A cewar mai magana da yawun jagoran juyin juya halin musulunci na Iran ɗin, Ali Larijani, ya ce Isra'ila na ƙoƙarin faɗaɗa rikicinta ya zuwa Iran. To ma sauraro, labaran duniyar na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na DW. Sama da al'ummar Najeriya miliyan 33 ne ke fuskantar barazanar yunwa a shekarar da ke tafe ta 2025. A cewa wani rahoton gwamnatin ƙasar haɗin gwiwa da na wasu hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya da na ƙungiyoyin sa kai, matsalar tsaro da ta sauyin yanayi gami da hauhawar farashin kayayyakin abinci na taka muhimmiyar rawa. A cewar rahoton, jihohin ƙasar 26, musamman waɗanda ke arewaci da tsakiyar ƙasar ne ke a cikin wannan haɗari. Yanzu haka mutane sama da miliyan 25 ne ke fama da matsalar ƙarancin abinci a ƙasar da ke da yawan al'umma sama da miliyan 200. 'Yan awarin ƙasar Pakistan sun ɗauki alhakin harin bom da ya tashi a tashar jirgin ƙasa da ke garin Quetta a kudu maso yammacin ƙasar. Harin bom ɗin, wanda ya hallaka akalla mutane 26, ciki har da jami'an sojin ƙasar 14 da kuma fararen hula 12. Wata sanarwar ta fito daga ofishin Firaministan ƙasar ta nunar da cewa Firaminista Shehbaz Sharif ya sha alwashin maharan za su ɗanɗani kuɗarsu. To ma sauraro, labaran duniyar kenan. Yanzu kuma sai a gyara zama, kai tsaye za mu je ga shirye-shiryenmu. A yi sauraro lafiya.
DW ciniki da masana'antu.
Masu sauraro, Isa Usman Jalo ne ke maku sallama a cikin wani sabon shiri, shiri da ke duba lamura da suka shafi cinikayya da masana'antu. A wannan makon shirin zai dubi kan yadda ake gudanar da dillancin filaye da gidaje a Najeriya, da ƙoƙarin tsabtace harkar da inganta ta, da rigingimu da ke cikin harkar dillancin, wadda a wasu lokutan akan kare cinikin a hukumar 'yan sanda ko kuma kotu, walau daga dillalin ko kuma daga mai kaya.
Sana'a ciniki ne nake so na waƙe don suke da riba cikin zamanina.
Madalla, dillancin filaye da gidaje babban harka ce da ke samar da dogaro da ka, sai dai a lokuta akan gudanar da harkar cinikayya ba bisa ga ka'ida ba, walau daga dillalin ko kuma daga mai kaya, ko yiwuwar kafar angulu a harkar. Da a ƙarshe dai akan kare harka a hukuma. Irin waɗannan matsalolin yasa aka kafa ƙungiya a Najeriya domin tsabtace harkar da inganta ta ta yadda duka ɓangarori za su amfana. Shugaban ƙungiyar Tafaldan a jihar Taraba, Musa Ɗanburan, ya yi ƙarin haske game da batun.
Wannan ƙungiya mun kafa ta saboda mu samu sauƙi a rigingimu na sai da filaye da gidaje, ma tsaftace mutanen da suke harkan matukuna na farko kafin na tsaftace sana'an kuma shi kanshi, domin ka san kana so abu ya kyau, asalin wanda yake harkan sai ka tsaftace shi tukuna. Na farko akwai abun da ake kira technology. Zaune a nan ina sai da gida a Abuja a ko ina, ba sai na hau jirgi na tafi Abuja ko kuma na shiga mota na tafi ba. A nan ina zaune a ofis na Jalingo zan yi ciniki ko na miliyon nawa ne a biya, ya zamanto babu matsala. Muna so akalla su dillalanmu, muna so akwai abun da ake kira wayar da kai, kamar yanzu symposium da sauransu. To yanzu haka mun yi makarantu guda shida a shiya na mu na Najeriya, six geopolitical zone. Muna so kowane dillali zai je course ya samu cikakken ilimi, kamar yadda lauya zai je Nigerian Bar Association ya samu lasin na gudanar da harkokinsa. Muna sannan kuma abu na gaba
shi yasa muka shigo da matan nan da al'adar mu da shari'ar mu bai yarda mutum ya je shiga kan matan aure ba. In har ana son gida za a siyar ko na haya, su su shiga su yi viewing cikin ɗakuna, su ɗauki hotuna su fito da shi, sai su nuna mana ga yanda yake, saboda mu samu sauƙin gudanar da al'amuran mu.
Musamman matasa, Faldan da tana da alaka da masu fenti, sannan plumbers, sannan masons, mutane da yawa masu sana'a hannu nan, har da electricians. Dalili shine mutum zai zo ya sai fili a wurin mu, ya yarda da mu, sai ce mu nema mishi mai. Kuma abu na gaba kuma muna so mu samu gwamnati ya kasance mun taimake ta saboda harkoki na tsaro da kuma harkoki na shari'u. To da yawa mutum zai kawo gida ya siyar, bai san wa ya siyarwa ba, za a sa dan haya, ba san daga ina yake ba, ina ya fito. Sa muke wayarwa mutane mu kai, duk wanda ya zo a nuna mishi ga yanda zai yi saboda a samu sauƙi a magana namu na insecurity da yake damu mu.
A da dai harkan dillancin filaye da gidaje a Najeriya maza ne kaɗai ke gudanarwa, musamman ma a arewacin ƙasar. Sai dai sauyin yanayi ya sa mata rungumar harkar gadan-gadan, inda suka tabbatar akwai samun dogaro da ka da kuma magance matsalar tsaro.
Wannan sana'a na dillanci filaye da gidaje da muke yi yana hana mata fadawa cikin wasu mugayen ayyukoki, kuma musamman su zaurawa da waɗanda mazajensu suka mutu, wajen tallafa musu da su da 'ya'yansu. Mun ɗauko hanya wajen daƙile matsalan tsaro da mata suke sa kansu a ciki, kidnapping, a naɗawa mace bom, a bata dan wani kuɗi a ruɗi. Domin mu ga mun tsaftace al'umma, kowa ya zauna lafiya.
Mu farka mu miƙe mu koma sana'a don ita ke da riba cikin zamani na.
Abbas Isa Bello, sakataren ƙungiyar Faldan a jihar, ya ce zai samu ne ta kaso 5 ko kaso 10 cikin cinikayya da aka gudanar.
In aka sai da fili ko abin da ake kira percentage, ka sai da gida miliyan kaza, zaka cire 10% na agent din wannan association din ne.
A wasu lokuta akan samu rigingimu tsakanin dillalai da masu saye ko kuma masu kaya, wadda ma a ƙarshe akan ƙarasa cinikin a hannun hukumar 'yan sanda ko kuma kotu. To wai ko me yasa hakan ke faruwa?
Na Alhaji Ilyas Ibrahim Ciroma ya haura shekara 30 ina harkar sai da fili da gida. Harkar tana da alkhairi 100%, sannan akwai sharrinta kuma. Sharrinta shine rashin haɗin kanmu mu dillalan. Tunda daga cikin mu kowa idan ɗaya ya samu masifa farin ciki ake yi, maimakon a taru me yasa ta faru me ya.
So nawa ka je kotu?
Na je kotu ya fi sau 50. Na sai filin tun shekara ta 2002, sai da na zo zan yanka fili sai in samu rigima. Aka ce suka sarbe filin na ba filin su. Da suka shari'a fili ya zama nawa.
Suna na Abubakar Muhammad Umar. Mutane akwai lamarin rashin gaskiya da yake faruwa. Kaya ba naka ba, ka zo ka ce naka ne. Ka je ka ɗauko takarda ma wanda na boge ma ka kawo mana. Mu zo mu yi rigista da wannan kayan, mu ɗauke ta, mu zo mu yi amfani da shi, daga baya zuwa samu matsala.
Muna samun matsala wurin wanda za su ba mu kaya akan abin da za mu samu, ana nuna mana hasada ko kuma mai kaya.
Honorable High Chief Obi Chris. A cikin kowane irin wake akwai bakin wake. Wani daga yaji ana tele sai shiga sai zai sirma wanda baya nema ba, ko kuma sai da kayan da ba bashi hannu ba. Akwai wannan. Wani lokaci kuma akwai masu kaya ko masu siya ba su cika alkawarin salama mai agent, shi yasa wata rana za a baka 5% ko 10%, a ƙarshen masa ce a baka na goro. To goro kuma in kai salama kasuwa za baka goro ɗaya kaci, amma kai wahala ka sayar ma mutum da kaya abin da kai da 5% ya baka.
Isa Salihu Adamu. Kuma munafurci, an yi kutun gwilan, an yi zagon kasan ma ni wanda aka bani fili tallata, in Allah ya sa an samu, amma ga farashi, sai in zo in samu abokan harka na, mu tashi mu je in nuna waje, ƙarshen abin an yi zagon kasan ma ni wanda.
Ta yaya kake ga za iya kawo gyaran?
Gyaran kan aka yi min na kai ƙara, sai ya zamana an bi min ƙadu, an kwatan min haƙƙi.
Duba da irin tsarkakiya da yi wa juna kafar angulu a harkar dillancin filaye da gidaje a Najeriya, ya sa ƙungiyar dillalan himmatuwa samar da makaranta horar da masu sana'ar domin tsabtace harkar da kuma zamanantar da ita. Honorable Aminu Ayuba Kotolo, shugaban masu kula da filaye da gidajen haya a Najeriya, ya tabbatar da samuwar makarantan.
Akwai tsari domin National President ya shaida mana cewa za a buɗe makarantun da za a ilmantar da membobinmu a sashi-sashi guda shida na Najeriya, sannan kuma za ta kuma kaddamar da headquarters na Abuja. Duk wayannan makarantu da za ta buɗe ɗin nan don a ilmantar da membobi su tafiyar da harkar din da gaskiya, da gudanar da harkar saye da sayarwa, da kuma kula da gidaje da aka gina na ba da haya. Wannan ƙungiya za ta yi aikinta da bisa gaskiya, domin aikin Faldan in ba gaskiya ba za ta yi. Tsabtace ta ta wurin tarurruka da za mu yi da membobinmu, mu kuma yi musu bayani su ƙarfafa junansu domin jama'a su yarda da mu.
Kulawa da ingantawa na daga ciki abubuwa da ke ja hankali mai saya. Alhaji Inuwa Haruna, mataimakin shugaban ƙungiyar dillalin filaye da gidaje a Najeriya, shiyar arewa maso gabacin ƙasar, ya hori membobin ƙungiyar da su kasance masu gaskiya da rikon amana.
Mu da jan kunnen da muka yi da su, su kwatanta gaskiya, amana ne aka ba su, kuma muna jan kunnen su su yi haƙuri da jama'a kuma su kwatanta gaskiya. Shi dillanci wannan gaskiya ne, in kana yin gaskiya din zaka ci abinci har zaka yi amfani a wani, kuma sana'a wannan yana cikin hazari in baka yi hankali ba.
Wani matakai ya kamata a ɗauka domin ƙara inganta wannan saye da sayarwa na dillancin filaye da gidaje?
Mutane su yi identity card, kuma a san cewa eh lalle lalle wannan abun jonu ne su sayar, kuma batun haya kuma lalle duk mutumin da an san shi gaba da baya ne ake bayarwa. Ka ba da gidan haya kurun kara a sabe daga in dai za mu ba da gidan haya gaskiya sai ka zo ofis, sai ka zo da giranto mutum biyu da fotunan su zan bayar, in ba aka wani ba na ba da haya.
Dan me yasa?
Dan security ne. Faldan ɗin da kanta ma dan tsoro aka yi ta lokacin Buhari, dan a taimaka jami'an tsaro aka yi ta, dan komi problem da yake ci a gidan haya aka to a janyo dillale sa taimaka jami'an tsaro da masarauta.
Masu sauraro, da haka kuma muka kawo ƙarshen shiri na wannan makon. A madadin ɗaukacin ma'aikatan sashin Hausa na DW, ni Isa Usman Jalo da na shirya kuma na gabatar nake maku fatan alkhairi.
Deutsche Welle ta shace mai tarin basira, ta shirya ta tsara don wayar da kowa.
DW Hada-hadar kasuwannin duniya.
A wannan mako mun duba yanayin yadda ake hada-hadar kasuwancin saye da sayar da kwaras ko kuma kwaruru, musamman a irin wannan lokaci da ake samun hada-hadar kasuwancin saye da sayar da ita a wasu kasuwannin jihar Sokoto saboda kakarta da ake ciki. Sunana Mu'awiya Abubakar Sadiq da na shirya zan kuma gabatar. To madalla,
Nake son yi to abin da ji sun cadance malam abin ga ni ji sun sassabke abin ƙasa ƙwarai.
A nan muna cikin kasuwar Tambuwal da ke cikin jihar Sokoto, kuma dama dai duk a irin wannan lokaci cinikayyar saye da sayar da kwaras ko kuma kwaruru na ƙara samun karɓuwa da bunƙasa a wannan kasuwa, sakamakon yadda mutane ke ƙara nuna buƙatuwar kwaras ɗin ko kuma kwaruru da ake ɗauka zuwa ciki da wajen Najeriya. To amma ko da yake a shekarar bana yanayin hada-hadar kasuwancin saye da sayar da kwaras ɗin ko kuma kwaruru ya sauya ba kamar inda aka fito ba. Malam Aliyu Umar Bagida na daga cikin ginshiƙan kasuwar sayar da wannan kwarurun a kasuwar Tambuwal.
Muna sai suwa kwaruru 120,000.
Buhu kenan?
Buhu muna sai suwa 130. Sannan wancan satin an sai suwa har 160. Ana kawo ta ƙauyuka irin Kyaɓe Local Government, Bagida, Dogon Marke da ƙauyuka ne.
Ya za ka kwatanta yanayin kasuwancin a yanzu da can da?
Yanzu ya hina da. Don da mun yi sashe ta 40,000 40,000.
Yayin da ake cikin kakar wannan kwarurun, farashin yana hawa yana sauka musamman sakamakon fitowar sabuwa. Muhammadu Bello Shehu ɗan kasuwa ne da ke so buhuwan kwarurun a kasuwanni yana kasawa don ya samu wani abu.
Wata rana ina so buhu 10, buhu 15, har ma 20 in ta kama ina sowa abin da ya sama.
To ya yanayin karɓuwar kasuwancin yadda yake tafiya?
Ne wallahi alhamdulillah, cikin ikon Allah cikin muka sha mai sutura da mu da iyalanmu.
Su ma dai manoma da ke noman wannan gyaɗa ta kwaruru suna kawowa domin sayarwa ga 'yan kasuwa, suna bayyana irin yadda suke tarar da 'yan kasuwa ke sarrafa farashin. Alhaji Sani Yawali wani manomi ne.